Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ci mutuncin babban shehin Izala, ƙungiyar Izala wani Izala ta Jos kenan, wato a Sheikh Yahaya Jingir, wanda shine shugaban ƙungiyar Izala gaba ɗaya. Afakallah ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi bai duba furfura ba, bai duba shekarun da Allah ya ba wannan bawan Allah ba, bai duba jagorancin al'umma da mutanen da suke ƙarƙashin wannan malami na Izala ba, bai duba tarin 'ya'ya da Allah ya ba wannan malami ba da martaba da Allah ya ba wannan malamin, ganin cewa akwai mutane da yawa da suke ganin sa da kima da mutunci ba. Afakallah ɗalibin Dr. Idris ya fito ya yi masa tatas, ya ƙare masa, ya masa zagin tsaman nama. Amma Allah ya yarda yanzu za mu kawo muku shi Afakallah ɗin a ji maganganun da ya faɗawa shi Sheikh Yahaya Jingir, wanda magana ta gaskiya wa'annan maganganun a matsayinsa na mai da'awar cewa shi malami ne, bai kamata a ce ya fito yawa Sheikh Yahaya Jingir irin wannan zagi ba, magana ta gaskiya ba. Ko ba komai ai a girmama tsufa, a girmama furfura, amma Afakallah duk bai duba wannan ba. Allah ya kyau ba. Ku kasance tare da mu yanzu ku ji irin maganganun da shi ɗalibin Dr. Idris ɗin Afakallah ya gaya wannan dattijan malami. A yi sauraro lafiya.
Ku kare ƙarya ba za ku iya karewa ba. Duk abin da kuka yi babu hanya, ba larabcin, ba nahawu, ba balaga, ba ƙur'ani, ba littafin, ba fahimtar littafin, ba larabcin, ba fahimtar larabcin, sai rawani, ba ma sunnan, sai gargajiya, ba za a iya kare ta ba. To yanzu tunda ba za ta karu ba, gwamnati ta musu aikin da ba za ta iya ba, su ba za su iya ba. To aka ce muku gwamnatin mahaukata ne, jami'an tsaron mahaukata ne, DSS je su yi karatu su zo kai haka kawai dankalin Jos ka zo ka ba su direction. Kai jakin ina ne? Baka san mu mun fi su mun fi ku amfani, sun san mun fi ku amfani. Dan gargajiya. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma bugu da ƙari ku sani, bari in gaya muku, duk Najeriya wa suka ba da gudumawa wajen kayar da 'yan Boko Haram ɗin in ba mu ba? Akwai? Wallahi babu. Ka gaya mun wanda ya tutsiye shugaban 'yan Boko Haram gaskiyan ta bayyana, aka janye mutane da yawa ba su halaka ba kamar Malam Idris. Akwai tutsiye na gaskiya da gaskiya. In an kama kan gaba sai ya ce to sai ka tabbatar da ita, ba hujja ba hujja, to sai ya ce aje gaba, ya ce a'a ka tabbatar, ka yadda babu, sai ya ce daga baya da a zo, sai ya ce to muna bin shi bashi, aje na gaba, an faɗi. Haka aka dinga yi, mutane da yawa aka cicciɓo su suka bar wannan. Ka gaya mu wanda suka yi. Ku shugaban ku Jingir ɗin, Jingir ya isa yayi, yana ma da ilimin shi Jingir da ya isa yayi. Kai Jingir ka isa ka yi? Ka gaya mana abin da za ka iya yi Jingir, in ba rawani ba da take wando da manyan alkyabba, Jingir bai sai komai ba sai sharri. Kai Jingir da kai ake yi ba abin da za ka iya yi, kake cewa da ka nisabta mu da 'yan Boko Haram. Kai me kai wa addini? Lokacin da ake wannan maganan ya sa baki ne? Shi kantanan da kuke ziga shi ai ya fi ku sanin inda zai zo. Me yasa bai zo ba? Kuma kun sani, ai sun roƙe ku shugabannin ku ba da dama a zo. Da kun zo duk hujjojinku da muka sani, duk maganan da kuke faɗa ɗin hujjan an sani, har da ƙari ma in kuna son hujja ƙari akan abin da ku kuke ganin cewa da ku zo ku kare kanku, wallahi duk malam ya tara. Ba akan wadul min al-isra ba ne, daura hannu akan ƙirji ba? To duk abin da kuke ji na maganan daura hannu akan ƙirji, wallahi malam ya san hujjan ku kafin ku sani. Yana kuma da littattafan da ku ba ku da shi, in dai ma ƙarin hujja kuke nema akan wannan, yana da shi. Duk littattafan kame kamen ku malam yana da shi. Ku kuma in kun zo da ku samu hujjan da na rantse da Allah da sun zo da mu shaida ta mutu har yanzu. Su suna da wayo.
Sai suka fito ta hanyar da muƙabalan ma ba za ta yi ba, suka saka wasu condition ɗin da ba za ta yi ba, suka yi ƙarya wa mutane don su gwada ai sun yi motsi. Shi kantana ɗin na farko bai da littattafan da malam yake da shi, bai da hujjan da malam yake da shi, bai da ilimin da zai daidai muƙabala ma tukunna da malam ɗin na karatun tukunna na farko, ina ma kuɗin littafin tukunna. Kuma bai yi gogayya da professors ɗin da suka karantar da malam ba. Malam gogagge ne, an fahimta? Yawwa, gogagge ne, ƙwararre, bayi da shi, kuma bayi da ilimin ma wato muƙabala. Muƙabalan Malam Idris irin muƙabalan Sama'il Idris ne, yanda muke zaune da malam haka da haka, buɗe littafin karanta, in ka kuskure in turke ka. Ai na ji muƙabalan Sama'il Idris ɗin da yawa, ɗansa ne ya dinga turo mu, Sheikh Huzaima, ɗansa na cikinsa. Dukkan gabaki ɗaya ba wani alƙali. Haka yake muƙabalan, ya turke kai, shirkantar da kai, ya kafurtar da kai, ka tashi ka tafiyar ka. Ko ba haka ba ne? To kai ma ka zo a yi, in ba tsoro ba. Yanzu aka ce kai ne alƙali, wani kuma a can, me bambancin sa da wajen wa'azi? Ai wa'azi kai ka kawo soki burutsunka, ka tara su, kuma ka ce in ture, ka je inda kake mana ka yi, ni ma in zo nan in yi, shikenan. Wannan ba muƙabala ba ne, iskanci ne da wayo. Ai in tutsiye ka kai shiru, in ka ce da ka yi magana in ce sai ka ba da hujja, ai shine muƙabala. Yanzu akwai muƙabalan da muka yi da wani ta waya, bai yarda in sake ba. Eh, dan makauniya ya gagara dawa ai. An gane? To wannan shine gaskiyar magana. Amma na farko da kake son ka nisabta mu da ƙungiyar 'yan ta'adda, kai iya abin da za ka iya yi shine abun da aka muku a farko. Kaga lokacin da Izala ta fito, gaskiyar magana ta karantar da tauhidi, da Abubakar Gumi Allah ya ji kansa, da Sama'il Idris Allah ya ji kansu, ko shakka babu sun karantar da tauhidi, sun kuma kafa sunna. Haka ne? To me aka musu? Sharri. Duk irin sharrin da aka yi din, yan bid'a su suka musu. Yanzu kai a matsayinka na Ahlus sunna ana maganan karatu, baka iya karewan kanka ba, sai ka fito kana ƙoƙarin sharri da makirci da kiran wasu su yi maka faɗan da a littafi ake yin sa. Yanzu ka mai da ita ƙarfin tuwo, ai a nan ma ka faɗi. Shine ai wani abokinmu ana muƙabala a cikin masallaci a wajen itikafi, shi wancan sai ya kawo hujja, shi kuma wannan ya masa tambayoyi akan hujjansa ta ɓangaren usulu ne, ta ɓangaren ƙa'idodin nan, sai ya tayar da ma fasaransa ya ce ba daidai ba ne. Ya fito ta nan ya tayar da shi, ya fito ta nan ya tayar da shi, ya gyara masa ne, ya gyara masa nan, ya gagara barin sa ya sakat. Shine sai haka ya ci kwalar rigan sai ya ce ta dangwafar ubanka, tun da ka hana ni ta nan, to ka kwaci kanka kuma nan. Ya shaƙe shi, hujja ya ƙare, sai ne sai faɗa. Fa muhita alladhi kafar. Kaga hujja ya ƙare sai duka. Ina fata mun fahimta. To kaga shine illan da yan bid'a suke yi. Kuma gashi yan izalan mushaidi, yan gargajiyan Jos, aikin da suka kama kenan, aikin da suka kama kenan. Kuma su irin aikin da suke din irin aikin Fir'auna ne. Kun san aikin Fir'auna da mushrikan Makka, aikin su iri ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya fara da'awa, ana ganewa, ana ganewa, ana fahimta, ana fahimta. Suka ce kai kar ku bashi, yanzu mu sa masa ƙarfin tuwo. Shine suka je suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka duka shi, suka jefe shi, suka yi meye wa magoya bayansa da waye da waye da waye. Ƙarshe manzo Allah ya yi hijira. Farkon hijiran da ya ga ana dukan marasa galihu, ya ce su tafi Habasha. Aka tura su Habasha. Ba haka ba ne? Annabi Ibrahim ba muƙabala aka yi da shi ya kai su makura ba? Suka ce kai yaron nan yanzu tunda ya kai mu makura fa, in kun bar shi zai kwashe jama'an ya rugurguza mu da mu da da'awar mu. Har riquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilina. Ku kona shi ku taimaki allolinku. An gane? Haka suka yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam Nan take me ya faru? Shi ma lokacin da Fir'auna ya ga ana ta ci gaba fa, ana ta karɓa, ana ta karɓa, yake cewa qala hal amantum lahu qabla an adhalukum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Yace fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin. Yace wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Kaga hujja ta kare, me aka saka? Karfin tuwo. An fahimta? Karfin tuwo. To dukkan annabawan Allah haka ne. Dan haka duk wanda zai riƙe Allah ya riƙe Allah. Kuma su kuma suna ƙara tona wa kansu asiri ne. Mu ka gan mu allura ba mu da shi, ba mu taɓa umarni ma wani mummunan aiki ko wata abu ba. Da'awa ce akan Qur'ani da kuma hadisi da kuma tafiya na mazhaban magabata. Kuma fahimtar da muke kanta ita ce fahimta na dukkan malamai da ka sani a Najeriya. Allah ya ji kan Malam Jafar, ka isa ka ce masa jahili? To wannan abin da suke din baya kanta. Allah ya ji kan Albani, ka isa ka ce masa jahili? Wannan tafiyan da suke yi din baya kanta. Allah ya ji kan Garijiyar Lemo yana raye, Allah ya tsare shi, ka isa ka ce masa jahili? Wannan fahimtar baya tare da ita. Bin Usman babban malami ne a Najeriya, ka isa ka ce masa jahili? To baya tare da wannan fahimtar. Dr. Abubakar Birnin Kudu babban malami ne, ka isa ka ce masa jahili? To wannan fahimtar yana kanta. Dr. Bashir Kano, ka isa ka ce masa jahili? To wannan fahimtar yake kanta. Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, ka isa ka ce masa jahili? Wannan tafiya yake kanta. Ga Sheikh Bello Yabo, ka isa ka ce masa jahili? Wannan tafiya yake kanta. Ga Sheikh nan abokin Malam Jafar, nan gashi dai wannan nan wannan garin nan na wannan Jalo Jalingo, Jalo Jalingo, kai saka ce masa jahili? Ga Dr. Mansur Sakkwato, kai saka ce masa ga Daurawa. Wallahi duk wannan fahimtan kanta suke, duk wannan fahimtan kanta suke. Kuma in ka samu mutum yana cikin izalan Mushedi, ɗan izalan Jos, idan mutum yana cikin su ya je Madina ya je karatu, muddin ya je karatu ya je ya dawo, wallahi da ka zo ka samu yayi kutubul da su. Dan ba yadda za a je yi karatu ya samu professor masu ilimi su koyar da shi, a zo a ce masa kai ƙungiya ta ce, circular ta ce, tsaya haka. Ai ko budurwa kaga ta je ta tsaya gaban saurayi haka, wallahi ba ta son sa ne. Na sha gaya muku, ko ba haka ba ne? Yawwa, to kaga ba yanda za a yi ya je ya dawo ya kasance akan wannan tsarin, dole ya watsar. Me yasa yake watsar da su? Ba sa kan daidai. Assalamu alaikum. Sai yayi wani nutso ya mulmulo ta yi kasa da muryar sa yake ji kom din a ƙarshe. Mu a gane mu da haka, mu mu yi rawani, mu mu yi sallama ɗaya, mu mu take wando. Annabi ya ce a ɗage, ka ce a take. Duk hujjan su fa kame kame ne. Sai kiula ta danna Qur'ani, ko ba haka ba ne? Su ƴan mushaide izalan Jos, wala ba ku yi sa'a ba. Ƴan izalan Kaduna su suka yi sa'a. Kun san sa'an da suka yi? Kun san rashin sa'an da suka yi wayannan? To su wayannan da aka raba izala sai suka tafi da malamai, wayannan aka bar su kuma da masu kuɗi, tarin jahilci kawai haka suke. Kuma wallahi sunan ta bi su duk inda kai malaman su kasa abin da suka fi ƙwarewa fi sabilillahi. Ni da aka ce da a yi muƙabala, na ce inda a ce muƙabalan nan da a yi ta akan fi sabilillahi ne, to da su kada malam. Amma inda in akan wani ilimi ne, ina suka sani? Inda a ce duk wani malamin su in dai wai wa'azin da za a nemi taimako ne, duk ayoyin da hadisan fi sabilillah ya santa. Man zallazi yaqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba wa Allah rance? Wannan kan sun iya. In tansurullaha yansurkum wa yuthab. Da ka ji aya aramma, je ka in tansurullaha, in tansurullaha, je ka ayatan cikin suratul baqara, wallahu yaqbidu wa ya santa. Dawo cikin suratul hadidi, ayoyi guda biyu sun ce Allah ya ce a taimaka. Innal musaddiqina wal musaddiq. Wannan kan ƙwararru ne ku.
Sunan ta bi su ƴan mushedi izalan Jos. Kaga malam yanda kace wai kana sallah, mutane kawai wani ya tashi ya sake sallah. Na rantse da Allah Jos na ji wani seminan da suke yi, wani abokina ne dan mushedi ya ja ni, muna isa wallahi abin da ya faru kawai sai wasu suka bi ni na ja sallah. Ka san inda muka rabu? Tab ina cewa assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, duk suka sake sallah. Wani ma ya ce subhanallahi. Har da wani abokina sunansa Yahaya, ya je ya sake sallah, duk suka sake sallah. Inna lillahi wa inna. Akwai wani har ya mutu, har ya mutu baya amsa mana sallama, har ya mutu, Allah dai ya ji kansa, baya amsa mana sallama. Shi in kace masa assalamu alaikum sai ya ce barka. Idan kuma kai ya taho sai ya fara cinka da surutu, sai a cinye lokacin sallamin a haka. Haka yake. In su fa ƴan mushe da kullun damuwansu, in kana da arziki sai a kira ka a ce to an baka matsayi, kai ne shugaban ƙungiya, shi kai ne shugaban ƙungiya na ɓangare kaza. Haka ake yi. Yasa wani yayana da ya zo nan sai ya ce min kuna yara a waje kaza, ya mun kwatance, ya ce wani ya aike su sun zo da su wuce, ya ce kai yara ina za ku je? Suka ce da mu je aika da. Ya ce ku zo in aike ku. Ya gwada musu wani waje depot ɗin masallacin su, ya ce kaga wa'yancan mutanen, eh, wanda suke tsaya jikin masallacin nan, eh. Ya ce ka je ka ce musu ka nuno ni, ka ce in ji ni na fita a izala, ka ce musu na fita. Damuwa ya yi yawa, an turo bil ya biya, an sake turowa ya biya, to ai na su nakasa shi. Sai ya ce ka je ka, an turo ta yi ƙarfi ne. Ya ce kaga wayancan, eh, ina tsaye a nan, ka je ka ce musu wancan mutumin ya ce a gaya muku wai ya fita izalan ku. Ta dame shi. La sauƙaƙa. A ɗaura aure su ce auren bai yi ba, a je a sake, a yi yanka su ce ba za su ci ba. Lokacin sallah fa wani ne ya je ana rarraba nama ɗin nan, ya ɗauka fa ya tausaya ma makwabcinsa, ya je ya miƙa masa, ana miƙawa ya ji shi ta bayan katanga can an watsa a cikin bola, an watsa cikin bola. Me wai mushriki ya yanka ya kawo masa. Kana matsayinka na musulmi, su ne musulmai. Dan mushe da baya sallah a ko ina, he masallacin ƴan mushe da ƴan Jos kenan, ƴan gargajiya, ƴan gargajiyan Jos. Wallahi malam ka san Allah, ga masallaci a nan, dan mushe da ba dai maka sallah a nan ba, kuma mun fi shi karatun alqur'ani, mun fi limamin su iyawa, mun fi shi kuma karantarwa. Ba mu duk da mun ce mun fi shi ilimi ba mu isa ba, amma mun fi shi karantarwa, kuma sallan mu tafi nasu kyawu. Shi sai dai ya je wandare haka, ya kuma buɗe kafansa haka kaman baro, yayi ruku'i baya kamar mai kusumbi, haka yake. Amma nan wai ba dai sallah ba sai ya je masallacin su. Ni tambayan da nake yi, shin wai ko suna da wani microscope ne ko wani na'ura a idanunsu da yake tabbatar musu nan shedanu ne suke sauka can masallacin mu da mala'ikun Allah suke sauka? Na ga nan ba disco muke yi ba, can ma ba disco ake yi ba. Kawai dan kai baka kungiyansu ba za su bi ka sallah ba. Bari in baku labari na ƙarshe. Allah ya ji kan Malam Ja'far, lokacin yana zuwa garin nan, kun san akan je Malam Ja'far ko kanka da zanko da duk inda kake hika so ka je ka saurari tafsirin sa, ai ko ba haka ba ne? To ƴan mushe da suna zuwa suna saurara kafin izala ta rabu. To akwai ɗan izalan Kaduna da kuma ɗan izalan Jos. To duk akan je a haɗu ne a masallacin ƴan izalan Kaduna. To idan an je wa'azi an ji tafsiri da a watse. To idan an zo watsewa, kuna ji? In an zo sallah ƴan mushedi sai su zille, sauran sai a yi sallah. Me yasa? Sun yadda su ji wa'azi amma ba su yadda su bi shi sallah ba. To bari in gaya muku wani abin dariya. E junansu wannan ya fita nan, sai suka fara tambayan kansu, wai kan me yasa da mu zo mu saurari tafsirin wannan bawan Allah kuma ba da mu bi shi sallah ba? Me bambancin sallan da wannan? Sai ɗayan ya fara cewa kai, gwanda ni ma fa in yi sallan nan kawai. Ba sun yanke decision ba? To amma ba sa son su yi sallan a tare, saboda kai kar ka kai ƙara ka je ka ce na yi sallah a wajen, A ƙungiya a kore ni, kai ma ni ma ba na son ka ganni. To sai Allah ya kama su. Wannan ya ce kai baran yi sallan ba, sai ya tashi ya tafi. Wannan ma haka sai ya fita ta wannan ƙofa. Sai suka je suka canja waje, ba tafiyan suka yi ba, ya suka canja waje. Ɗaya ya sallah a nan, ɗaya ya sallah a nan. Da aka zo sallama sai Allah ya haɗa su kuma ashe suna guri ɗaya ne, tsakaninsu mutum biyu ne. Wannan an yi sallama ta nan an juyo, da aka sake juya ta nan sai suka haɗa ido. Da suka haɗa ido sai suka kalli ya ce ah ya zo kai zo ce kayi ne ce ne mai me yasa kai ce mun je duk da mu sake yi. Wai an je duk da a sake yi sun wayance. Ka duba ka ga musiba. To Allah ya sauƙaƙa. Malam Allah ya mai da kai gida lafiya, kuma yanda ya taho lafiya ya same mu lafiya, Allah ya saka mishi da alkhairi. Suna tare da su al-ilmu zinatul fatah, Malam Ahmad abin nan makanikin Jawahirul Ma'ani, wanda yake shiga da alƙalami yake mata gyara, duk shirkan cikin Jawahirul Ma'ani ya santa ya haddace ta. Allah ya ƙara mishi daraja. Ko kuma da aka same mu iya abin da aka same mu, Allah ya sa abin da kuka saurara ya amfane ku. Masu saurara daga nesa kuma Allah ya musu albarka. Malam namu Allah ya ƙara mishi daraja, Malam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi Bauchi, Allah ya ƙara tsare shi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha. Abu Sumayya, ko akwai wani bayani ne? To subhanakallahumma rabbana bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Afakallah babban ɗalibin Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan a yayin da ya fito ya yi wa shugaban ƙungiyar Izalawan ta Jos mugun zagi da tsaman nama da cin mutunci. Magana ta gaskiya, Afakallah bai kyauta ba. A matsayinsa wanda yake da'awar shi malami ne, bai kamata a sami irin wannan abu daga bakinsa ba. Ko ba komai ya duba furfurar Sheikh Yahaya Jingir mana, ya duba shekarun da Allah ya bashi, ya duba jagorancin al'umma da yawa da Sheikh Yahaya Jingir yake, ya duba iyalai, ‘ya'ya da Allah ya hore masa mana, ko don wannan ya girmama shi, kuma ya duba darajar ilimin da yake tare da shi. Amma shi Afakallah bai duba wannan ba, ya fito ya yi wa Sheikh Yahaya Jingir irin wannan zagin. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu da zamiya. Amma dai wannan dai magana ta gaskiya ba daidai ba ne ba. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu, Allah ya ɗora mu akan hanya ta daidai. A ƙasar a ci gaba da zamowa a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.